Biyu ko? Shekara ta 2017, wanda ya daidai da ko huɗu ne ko biyar ɗin ne, wato ga watan Arabiya shi kuma. Hijiran Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1438 ne ko? Na tsammani dai kam, amma dai na manta shi kina je a gyara. Kuma yau muna ranar Lahadi ne ko?
Asabar.
Asabar ne ko? Akwai ɗan uwa da ya zo daga Kamaru, Malam Ismaila daga Kamaru, ya ziyarce mu kuma yana buƙatar wasu ɗan tambayoyi. To za mu ansa abin da Allah ya sauwaƙa mana a kai insha Allah. Aya ta farko da aka kawo ita ce wa zariyati zarwa, zariyati. Wa zariyati zarwa. Wato Allah yana maganan iska ce, wato mai bugawa ta yi gabar ta yi yamma, ita Allah ya kawo ta. Yana cewa zariyati zarwa, iska mai kaɗawa zarwan da ƙarfi. To malamai sukan ce wannan Allah ya rantse da iska. To Allah ba ya rantsuwa da iska, saboda lura da wasu ayoyi da suka gabata a wani wuri. Ayoyi kamar da suke ce,
Fala uqsimu.
Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri ma yanfa'u an-nasa. Eh?
Wa ikhtilafil layli wan nahari.
Wal fulki allati tajri fil bahri ma yanfa'u an-nasa wa ma anzala Allahu minas sama'i min ma'in ne ko? Fa ahya bihil arda ba'da mawtiha wa tasrifir riyahi was sahabil musakhkhari bayna samai wal ardi.
La ayatin.
Sai ce la ayatin. To tun Allah ya fassara kayansa ko la ayatin, ba zai kuma wani zai fassara masa da wani abu ba. Kaji ya ce wa tasarifin riyahi, juyawan iska da kuka gani, ta yi nan, ta yi nan, wa sahabil musakkari, da giragizai wanda aka fore su baina sama'i wal ardi, tsakanin sammai da ƙasa, dukka wa'annan la ayatin, Allah ya ce ayoyi ne. Shi yasa muke fassarawa wa zariyati, iska mai sheƙawa zarwan da ƙarfi, aya ne daga cikin ayoyin Allah. Allah ya fassara a wata sura da muka ci a yanzu. Don haka ya zama wa zariyati, iska zarwan mai kaɗawa da ƙarfi, aya ce daga cikin ayoyin Allah. Ya ce a gaban ne.
Falhamilati wiqra.
Hamilati, da iska irin wanda take ɗauke da jiragen ruwa, wiƙiran da nauyi, wato ko tana ɗauke da ruwan sama, ko tana ɗauke da ruwa a jirgin ƙasa, a ruwa wanda yake bin abin da kaya mai nauyi. Wannan iska ita ma aya ce daga cikin ayoyin Allah. Wato akwai iska mai kaɗa jiragen ruwa, akwai iska mai tuntsurar da, har ma Allah ce in ga dama sai ya riƙe iskan fa ya zalalna rawakida ala zahrihi. Sai ya riƙe iskan jiragen su tabbata akan kogi ba gaba ba baya har kai ga nitsewa. To kuma akwai iska wanda take ɗauke da giragizai, wato na sama, alhamilati, wanda take ɗauke da giragizai wanda suka ƙunshi ruwa, fikiran da nauyi, ana so a yi ruwa. Su ma wannan giragizai iska ke ɗauke da su. Wannan nau'in iskoki dai gaba ɗaya aya ne daga cikin ayoyin Allah. Kuma ana kiransu jalbul uquli ila ahammiyati ma zukira. Jawo hankali zuwa ga muhimmancin abin nan da aka ambata a baya. Dubi irin wannan iska, dubi wannan iskoki da ka gani. Akwai wanda ya yi su. Tunda akwai wanda ya yi su, wanda ya yi su nan kaga ai Allah ne. Don haka ya tabbata Allah shine mai koriyan wannan abu, ya ce to wannan ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Kuma sannan rantsuwa ai ibada ce. Yawwa, kai za ka rantse da Allah don kana jin tsoron kar ka yi ƙarya, kuma in ka rantse akan ƙarya Allah zai azabtar da kai. Idan ka rantse ana tuhuman ka, ana ga baka faɗi gaskiya ba, aka sa ka ka rantse da Allah akan gaskiyanka, to kana da lada. To kaga ibada kai, Allah ko baya yi wa kowa ibada.
Faljariyati yusra.
Faljariyati, wancan abin nan shine na giragizai da muka fassara. Faljariyati yusra, da jiragen ruwa, su ne jariyati, wanda suke gudana a kan ruwa, yusuran da sauƙi. A garin an sake su za su nitse, kuma Allah yana riƙe da suna tafiya cikin sauƙi, su shine jariyati, jiragen ruwa Wanda Allah ya shimfiɗa su akan kogi suna gudana. Wanda wani gun can kaga Allah ya ce wal fulki da tajri fil bahri bima yanfa'un nasa. Ayoyin dai kaga suna gamuwa da juna. Kaga ɗaya ne, wal fulki da tajri fil bahri bima yanfa'un nasa. Eh? Sannan kuma ya ce fal jariyati yusra, masu gudana dai akan ruwa su ɗauko kayan abincin ku suna tafiya yusran da sauƙi su. Wa'annan duka Allah ya fasara a wancan aya, ya ce ayoyi ne na lura da ikon Allah don a yarda da Allah.
فالمقسمات أمرا.
Muqassimati, akwai kuma mala'iku wanda suke riba al'amarin Ubangiji, su ne qasimat. Wato wannan a ce su yi ruwa, wannan a ce su yi kaza, wannan a ce su yi kaza, al'amuran dai na Ubangiji suke gudanarwa. Wa'annan su ma ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
والطور وكتاب مسطور.
Wa turi, dutsen nan na Turi Sina'a, dutsen da ake ce Allah ya yi magana da Annabi Musa, ko kuma dutse duk inda yake a duniya, tunda an kawo shi alif da lam a turi, listigraqi kulli turin, yana iya shigar da kowane dutse da ka gani a bayan ƙasa, babba da ƙarami. Don haka a wannan dutse, duwatsu da Allah ya kafa su wato a doron ƙasa don kar ƙasar nan ta burma da ku, dukkansu waɗannan ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah dai a yadda akwai Allah. Na'am.
وكتاب مسطور.
Wa kitabin, da littafin nan mastur wanda aka rubuta shi sitra sitra, wato shine Alqur'ani. Wato wasu na ce littafin aiki, mu muna ce littafin Alqur'ani wanda aka aiko shi, ko duk wani littafi da aka sauka tun daga Attaura, Injila, Zabura, Sufi Ibrahim, wato wa'annan littattafai shi ma wal kitabi alif da lam, shi ma listigiraqi kulli kitabi, yana iya shigar da kowane littafi da Allah ya aiko aka rubuta shi tsira ana ibada da shi, littattafan Allah da Allah ya saukar, su ma wa'annan ayoyi ne daga cikin ayoyin Ubangiji.
في رق منشور.
An rubuta shi fi raƙin, a cikin takardu manshuwar wanda ake ɗaiɗaitawa, sai a buɗe a yi ta karatu. To wannan aya ne daga cikin ayoyin Allah. Na'am.
في سورة النجم.
To.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
والنجم إذا هوى.
Najami, tauraruwan nan. Alaikum assalam wa rahmatullahi. Ya lafiya lau, ya gidan bala ƙoƙari, ya harkokin kuma, madalla. An taso ko? To madalla, madalla.
Sanu, sanu.
Eh, an na ɗauka na wuce. Eh, nan ne. To madalla, madalla.
Sanu.
Wan najami, tauraruwan nan, wato iza hawa, a lokacin da take saraya. Zai iya yiwuwa tauraruwa mai hasken nan da tafi kowace haske a cikin taurari, in kana duba sama za ka ganta, ko su ce Zara ko makamantan wannan, yana iya zama kowace tauraruwa, don an sa alif da lam listigiraki kulli na jamin, shi ma yana iya shigar da kowane tauraro. To taurarin ma dai da ka gansu a sararin samaniya, su ma ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Don a wani gun yana ce maka inna fi ikhtilafil laili wan nahari, eh, ala inna fi ikhtilafil laili wan nahari wa ma khalaqa Allahu min shay'in fis samawati wal ardi, sai la ayatin ko liqaumin yattaquna ne. Wato in an zo na kusa da abin nan, suratul wannan alif lam mim akana lin nasi, yawa a area nan take.
Ƙwarai kuwa.
Yawa, to kaga ashe kenan tunda ya ce inna ikhtilafil laili wan nahari samawati wal ardi La ayatin liqaumin yattaquna, ala gabata.
وما خلق الله في لآيات لقوم يتقون. Na'am.
Sabanin dare da rana, dare ya fita, yini ya zo ya shiga, kai ba shi ba, wa ma khalaqa Allah, da duk abin da Allah ya halitta, fi samawati, a cikin sammai, domin taurari a cikin sammai suke. Ba ma hakan kawai ba, wal ardi, da duk abin da Allah ya halitta a cikin kasai. Ai an gama. Wanne ne saluta ba a sama ba, wanne ne halitta ba a ƙasa ba? Duka halitta ne. To Allah ya ce la ayatin, ayoyi ne kurum abin lura, amma liqaumin yattaquna, ga mutane da suke kare kansu daga azaban Allah, suke tsoron ubangijinsu. Inda Allah ya kira shi la ayatin, mu iya fasara mu kenan, ba mu da wata fasara. Yawa.
إذا هوى.
Tauraruwan iza hawa, a lokacin da take saraya ko ta saraya. Domin tauraruwan ka ganta anan, in an jima za ka ga ta tafi yamma, kai an jima za a ce ta faɗi. Faɗuwan shine hawa ɗin.
ما ضل صاحبكم وما غوى.
Ma dalla sahibukum, abokinku Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai bace ba. Wannan abun da yake gaya muku saƙo ne na Allah, na littafin Allah. Wa magawa, kuma bai hallaka ba Annabi Muhammadu.
وما ينطق عن الهوى.
Wa ma yantiqu, annabi Muhammadu in zai tara ku zai gaya muku addini, baya buɗe baki ya gaya muku wata magana anil hawa, ta son zuciyarsa.
Na'am.
Annabi Muhammadu bai magana ta son zuciya wacce ba Allah ya aiko shi bai ɗauka ya gaya muku, baya yi addini.
إن هو إلا وحي يوحى.
In huwa, shi ba abun da yake faɗa muku in zai garantar da ku addini illa wahayin, ba ce wahayin nan dai yuha da ake masa wahayi shine Qur'ani. Kuma duk duniya ta yarda Allah Ubangiji Qur'ani ya masa wahayi.
Allah. Mm.
Bayan Qur'ani, idan wani ya zo ya ce an masa wahayin wani abu, to wannan malamin ko yana da rawani ko yana da gemu ana kiran sa maƙaryaci.
Gaskiya.
Yawwa, don a wata suran ya ce wa uhiya ilayya hadha alquran li unzirakum bihi wa man balaga.
مم. مم.
Ni wahayin Qur'ani aka min don in gargaɗe ku da shi wa man balaga, da ma duk wanda Qur'ani ya samu tashin kiyama shi ma da Qur'ani zai wa'azi.
مم.
Gaskiya.
To tunda shi wanda aka aiko da saƙon ga hikayansa a Qur'ani ya ce wa uhiya ilayya hadha alqur'anu, wahayin Qur'ani aka mini, to kaga in kai kuma ka ce masa an masa wahayin wani abu, to kaga kenan kai ƙarya fa yanke.
Mm. Mm. Gaskiya. Mm.
Ai don haka in huwa illa wahayin yuha, bai faɗa muku komai sai wahayin nan da ake masa wahayi, Qur'ani.
Mm.
علمه شديد القوى.
Allamahu shadidul quwa, kuma wanda ya karantar da shi wannan alqur'ani shadidul quwa, mai tsananin ƙarfin nan ne, shine mala'ika Jibrilu.
Na'am.
Mala'ika Jibrilu ko babu abun da ya kawo annabi sai Qur'ani.
Gaskiya.
Don ya ce man kana aduwwan li Jibril, ko Bakara ne,
بقرة.
Mm.
ya ce fa innahu nazzalahu ala qalbika.
Gaba. Gaskiya.
Wanda ya kasance abokin gaban Jibrilu ne, to shi dai Jibrilun annabi ko ba sa so shi ya saukar maka da wannan Qur'ani akan zuciyanka.
Mm. Haƙiƙa. Na'am.
To ashe kenan allamahu shine shadidul quwa.
Mm.
Wannan ayan can ta fassara shi.
Na'am.
Yawwa, mai tsananin ƙarfin nan shi ya karanta da shi Qur'ani, shi ya kawo masa Qur'ani daga Allah. Na'am.
Mm.
ذو مرة فاستوى.
Shi mala'ika Jibrilun ake wasawa ana faɗan siffansa zumirratin, ma'abucin gogewa ne wajen ƙarfi.
Na'am.
Ba za a iya tare shi a karɓi saƙon da Allah ya dangana da Annabi Muhammadu.
Allah.
Fastawa kuma ya daidaita, a daidaice yake tafiya shi.
وهو بالأفق الأعلى.
Wa huwa, shi tafiyarsa yana yin ta ne bil ufuqil a'la, a sasikun sama, shi ba a ƙasa yake ba.
Allah.
Dukkan mala'iku suna sama, har da mala'ika Jibrilu, wato duka gaba ɗaya a sama suke.
Na'am.
Wa yawma tashaqqaqu sama'u bil gamami wa nuzzila al mala'ikatu tanzila.
Mm.
Ran da sama za ta tsage, wato a tashin kiyama, mala'iku ne zalla za su sauko, mala'iku suna sama ne, su ba sa ƙasa.
Allah.
In kaga suna ƙasa to an turo su wani aiki ne.
Mm.
Yawwa, an turo su yi aiki a mutane ne kawai, amma a sama suke.
Allah.
Don haka ashe kenan shi Jibrilu wa huwa bil ufuqil a'la, in zai zo wajen annabi a sasekun sama yake tafowa daga sama.
Mm.
ثم دنا فتدلى.
Idan ya zo da saƙon sun madana, sannan sai ya kusanci annabi Muhammadu, fata dalla, har ma ya ƙara kusanta gab da gab.
وكان قاب قوسين أو أدنى.
Fakana ƙaba ƙauseni, har sai ya kasance tsakaninsa da annabi kamar tsakanin baka da tsirkiya, kusanci ya ƙare. To daga nan fa'auha
Mm.
فأوحى إلى عبده ما أوحى.
fa'auha ila abdihi, daga nan sai ya ba da saƙo ila abdihi, zuwa ga bawan Allah nan annabi Muhammadu, ma auha, abin da aka masa wahayi.
Na'am.
Ya gama saƙonsa.
Mm.
Na'am.
ما كذب الفؤاد ما رأى.
To kuma da shi annabi Muhammadu ya ga mala'ika Jibrilu, ma ka zaba fu'adu, zuciyan annabi Muhammadu bata ƙaryata mara a abun da ta gani ba.
Mm.
Annabi Muhammadu ya ga Jibrilu miraran, ya gan shi ya kawo masa sako, har ma ya ce wala qadra ahu, ai ba nan kawai ba ne, nazalatan ukhra.
Mm. Mm.
Ai annabi ya gan shi a wani mayawa matan wani sauka da ya masa, ai ba wannan ne na farko. To mamakin me za ku yi? Na'am.
لقد
Wannan sai aka fassara mana da cewa ai zuwan annabi ne.
Zuwan annabi na
Wai sama.
ya da annabi da sama yana mutum ba mala'ika ba.
Isra'i. Gaskiya ne.
Komi sako aka kawo masa, kaji dai fa innahu nazzalahu ala qalbi. Ba abunda addinin da annabi Muhammad ya karbo a sama.
Allah.
Duk addinin da ka gani, zakka, sallah, azumi, duka a nan ne aka zo aka gaya masa. Kuma ma me ya kai shi saman?
Gaskiya ne.
Kafin ya zo an gina Kaba, sallah me zai karbo?
Mm. Allah.
Kafin ya zo an gina masallacin Qudus, su Annabi Ibrahim sun yi sallah, Zakariya sun yi sallah, Isma'ila sun yi sallah, an gina masallatai, an gina Kaba, an gina masallacin Qudus, su annabi Zakariya, annabi Yaqub sun yi sallah nan Falastinu, Isra'ila, masallacin da ake faɗa tsakanin Isra'ila.
Mm. Allah. Mm. Allah. Mm. Na'am. Eh.
To duk annabi ya same su. To wani sama zai je karɓo sallah kuma?
Gaskiya ne. Ah.
Ga addinin babansa Annabi Ibrahim.
Mm.
Wannan shiririta ne.
Allah. Gaskiya ne.
Yawwa.
لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Wala kadara a lokacin da shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibrilu, hakika ya ga ayoyin ubangijinsa manya manya.
Allah.
Ya ga ayoyin ubangijinsa manya manya. Na'am.
في سورة الواقعة.
To.
فلا أقسم بمواقع النجوم.
Fala uqsimu, wannan suratul waqi'ati, Allah ce fala uqsimu bi mawaqi'in nujum. Ni bana rantsuwa da mafadan taurari, inda taurari suke faɗuwa, wato gabar kenan ko yamma. Na'am.
Allah.
وإنه لقسم لو تعلمون عظيم.
Wa innahu Lalle a ce Allah kuma ya zo yana rantse muku, lamirin shani zuwa ga rantsuwa. Wato a ce Allah kuma ya zo yana rantse muku da mafaɗan taurari, kuma shi yayi wannan wuri, halittansa ce.
Gaskiya.
La qasamu, aiko da an samu rantsuwa azim ko? Ai azimun ne. Akwai rufu a biyu akan mimun din ko babu?
Eh, akwai ruwa biyu.
Azimul khadari kenan.
Na'am.
An shafe mulafin din ne.
Gaskiya.
Ai mai girman hadari ne.
Na'am.
A ce Allah ya zo yana rantse muku da mafaɗan taurari. Duk inda kaga tanwini.
Sai aka ce mana ayi rantsuwa, wai Allah ya rantsu da wannan.
A ba rantse to akai ko ani.
Allah.
Me yake so mu yadda da shi?
Allah.
An kaki ka sha azaba ne.
Kwarai kuwa.
Eh, wa man sha'a falyu'min wa sha'a falyakfur inna atana lil zalimin. Allah ya rantse maka sannan ka yadda.
Gaskiya.
Kar ka yadda ka sha azaban sa. Yawwa.
Allah.
Ai azimun ɗin nan daga gani, tanwinin nan duk inda yake ana shafe mulafun ilaihi.
Allah.
Ai azimul khadari. Ai rantsuwa ce mai girman hadari. Sai Allah ya tsaye da kai wai yana rantse maka, me yake nema wajen ka ka yadda? Ha, ina ma.
Na'am.
إنه لقرآن كريم.
A'a, innahu shi fa na laqur'anun karim. Qur'ani ne mai daraja.
Gaskiya ne.
Ko ka yadda ko kar ka yadda.
Na'am.
Ka tafi, Allah ba zai rantse maka ba.
في كتاب مكنون.
Fi kitabin, yana cikin wani littafi, ai gida kwasfa makanu wanda aka tsare shi da shi.
Na'am. Na'am.
Eh, kitabin ɗin nan kwasfan marfi wanda aka tsare da shi, ƙura bai taba shi, barna ba ta taba shi, ba zai taɓu ba.
Na'am. Allah.
Allah ya tsare.
Mm.
Na.
لا يمسه إلا المطهرون.
La yamassuhu, kuma ba mai fahimtansa, ba tabawa haka ba, taba haka kirista ma yana tabawa. Mai kashi ma iska ta daga sai a ce da mai tsarki da mara tsarki duk su kamo shi.
Gaskiya. Na'am.
Eh, ashe ba tsarkin kashi ko fitsari ake nufi ba. A'a, la yamassuhu ai la yafhamuhu, ka gan shi nan ba mai fahimtansa illa mutahharuna, sai masu tsarkin zuciya.
Na'am.
Duk wanda ka ga yadda da Qur'ani yana da tsarkin zuciya wajen ubangijinsa.
Gaskiya ne.
Sannan sai Allah ya ba shi dama ya gane, ba shafawa na hannu ba.
تنزيل من رب العالمين.
Tanzilun don saukarwa ne min rabbil alamina. Eh, ku je tukun bari mu gane. Tanzilun min rabbil alamin, saukarwa ne daga ubangijin.
Ke kilo baka maganin ciwon kai.
To, je ka ina Rubutu ko?
هذا الحديث أنتم مدهنون. A maganin ciwon kai ke magana.
To, ciwon kai. Je wajen Yusuf ka ce baka magani.
Ya ce babu.
Amma bi hada, je ka cikin gida. Je cikin gida wajen baba ka ce baka maganin ciwon kai. Amma bi hada hadisi, yanzu da wannan zancen na Allah, antum ku ɗin nan mutane mudhinuna, ai tukazzibuna, kalmar mudhinuna kenan.
Allah.
Kuke karyatawa.
Na'am.
Sai suratul qiyama.
To.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
La uqsimu bi yawmil qiyamah.
La uqsimu, Allah ya ce bana rantsuwa bi yawmil qiyamati, da ranar tashin kiyama.
Allah.
Sannan ta zo. Sannan ku yadda za a yi ta, sannan ku yadda za a yi hisabi, a sa dan wuta wuta, dan aljanna aljanna.
Allah.
Akan min za a rantse? Ko ban rantse muku za ku mutu. Wannan malamai sai sukan ce wai la uqsimu, la ɗin nan za'ida ce. Eh, babu ita ne suka ƙara ta, ai ma'anansa uqsimu sai a cire la.
Allah.
Eh, mu ko ba ta ciru a wajen mu ba saboda nauyinta.
Eh, gaskiya ne.
Yawwa, mai cirewa sai ya cire.
Na'am.
Eh, la uqsimu, bana rantsuwa bi yawmil qiyamati, wato da ranar kiyama.
Gaskiya.
Wala uqsimu bin nafsil lawwama.
Wala uqsimu, kuma bana rantsuwa bin nafsi, da ran nan Allah wamati, mai yawan zargin kanta, ita da kanta ta san mai laifi ce.
Allah.
To bana rantsuwa da ita.
Ayahsibu al-insanu an lan najma'a izama.
Ya sabu linsanu, mutum yana zato ne Allah na jama'a izamahu, ba za mu taro kasusuwansa baran tashin kiyama da suka diddige, mu har hada su mu mai da shi mutum din ba, sai mun rantse.
Bala qadirina ala an nusawiya banana.
La, a ai dan adam yayi kuskure in wannan tunani. Mu Allah qadiri na, muna da iko ala an nusawiya banana, a bisa mu daidaita dan yatsun hannunsa.
Gaskiya.
Sun fi ai ba su kai kashi tsayi ba.
Allah.
Yan gidi gidi, yan mitsi mitsi.
Na'am.
Mu mai da hannunsa Mu mai da yatsun ma mu ɗoɗɗora su, wannan zane duk mu mai da shi yanda yake.
Allah.
Shine fasaran wannan aya.
Na'am.
بل يريد الإنسان ليفجر أمامه.
Bal a'a, yuridul insanu, sai dai mutum yana so ne dai da yafjura amamahu, ay yakfura ma amamahu, ya kafircewa abin da yake gabansa. Ga abu kirikiri.
Na'am.
Kakansa ya mutu, kakan kakansa ya mutu, duk ba su taɓa dawowa ba, amma yake nema ya yi jaye, yana so da ya kafirce abin da yake gabansa na tashin kiyaman nan mai haɗari kawai.
Gaskiya.
Eh.
Sai suratul mursalati.
To mu je mursalati.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
والمرسلات عرفا.
Mursalati, akwai iska wanda take tafowa a jere, urfan a jere si. Wasu malaman suka fassara ta da iska mai ƙarfi, wasu kan fassara ta da iska mai kaɗawa lokacin zafi, wanda zaka ce kai na ji iska da zafi da daɗi, har kana santinta.
Na'am. Na'am.
To duk yanda ka fassara ta dai iska ake magana, ta fassaru.
Allah.
To wannan iska mun riga mun wuce bayanin su a baya, don an ce wa tasrifin riyahi wasu sahabul musakkari bainas sama'i wal ardi la ayatin.
Na'am. Na'am.
Fassaran ta kenan. Wannan ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah.
Gaskiya.
Eh, na'am.
فالعاصفات عصفا.
Asifati, akwai iska guguwa ko iskan hadirin nan ta bazara mai sa mutane su ɓuya, mai kaɗawa asfan da ƙarfi. Wannan iska aya ce daga cikin ayoyin Allah ita. Allah ya shimfiɗa ta don a yadda da ikonsa kawai.
والناشرات نشرا.
Nashirati, wasu suka ce mala'iku, wasu suka ce iska ce wanda in an sako ruwan sama kaman girman Kaduna ɗigo ɗaya zai zo ya danne Kaduna, iskan sai a sako ta ita kuma sai ta zo ta daddatsa ruwan, sai ya iso muku yayyafi.
Na'am.
Kamar in za ka zuba ruwa kana yayyafawa.
Eh.
Ai kana so kar ya ɓata abin da kake yayyafin nan ya zuba a guɗiya, sai kana haka da yatsanka kana zuba ruwan.
Allah.
Sai ruwan yana bajewa ta ƙasa. Wannan irin iska mai daddatsa ruwa ta iso muku yayyafi, wannan iskan ita ma aya ce, duk ita ma nau'in iska ce. Wasu suka ce a'a mala'iku ne. To duk da yadda ka fasara aya dai Allah yake so ya gwada maka. Na'am.
فالفارقات فرقا.
Alfariqati, da ayoyin attaura, da ayoyin injila, da ayoyin alqur'ani, da ayoyin zabura, da ayoyin sufi Ibrahim, su ne falfariqati farqa, ayoyin da suke raba tsakanin ƙarya da gaskiya, kuma su nuna muku tsakanin haram da halal.
Allah.
Farƙan rabewa, wannan su ma ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Akwai malamai da suka fassara ma mala'iku ne.
Allah.
Tam.
فالملقيات ذكرا.
Mulkiyati, da mala'iku da aka taɓa aikowa tun annabawan da har zuwa yanzu na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, annabin ƙarshe. Falmulqiyati su ne masu jefo da wato zikiran ko tunatarwa, shine littattafai. Su suka kawo attaura, su suka kawo injila, su suka kawo qur'ani. Wannan mala'iku su ma aya ne daga cikin ayoyin Ubangiji.
Gaskiya.
Na'am.
عذرا أو نذرا.
Sun kawo saƙon ma annabawa, annabawan suka gaya muku, to daga nan saƙon ya zama uzuran, yanke hanzari.
Na'am.
Ka taɓa jin ƙur'ani, to ƙarya ka ta ƙare, ko ka bi ko ka ƙi ka shiga wuta.
Allah.
Ya zama uzuran au nuzura, ko kuma ya zama gargaɗi. An gargaɗe ka, to in kunne ya ji, in ji ku Hausawa suka ce jiki ya tsira. Ɗayan biyu ne.
Sai suratul buruji.
Mu je burujin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
والسماء ذات البروج.
Wasama'i, sama wanda kuke ganinta ga ta nan fa yau a sama da mu.
Na'am.
Wato aya ce daga cikin ayoyin Allah. Ita saman zatil buruji, tana da burujai, burujai taurari. Wani ɓangaren turawa da ba a ganin su sai an sa abin nan satellite ake ganin su. Akwai ɓangaren taurari wanda da dare yayi za a gan su barjak. Wa'annan burujai ga sunan ana kallon su duka, Allah ya halitta su don su zama ayoyi ga mutane. Shine wasama'i zatil buruji. Eh.
واليوم الموعود.
Wal yawmil maw'udi, da yinin nan wanda kai alƙawarin sa cewa zai zo, yinin kiyama. Shi ma yini ne malam, wato wanda yake aya ne daga cikin ayoyin Allah. Wannan yini za a kallo. Na'am.
وشاهد ومشهود.
Za a tara yinin wa shahidin, da mai shaida, wa mashahudin, da wanda ake shaida a kansa. Ai ta ƙare, ga mai shaida, ga wanda za a shaida a kansa, ga Allah.
Allah.
Wannan abun ya zama abun tsoro, ya zama aya ce a cikin ayoyin Ubangiji. Mutane su yi ƙoƙari su aikata wani aiki kafin wannan lokaci mai haɗari.
Na'am.
قتل أصحاب الأخدود.
Kutila, an hallakar da Shine ma'anan tsinewa anan. An hallakar da ashabul ukhdudi, ma'abuta wato ramuka, wato ma'abuta ramuka, masu haƙa ramuka suna jefa muminai a cikinta, su sa wuta sai ta yi ja a jefa muminai. Wannan mutane an hallakar da su.
النار ذات الوقود.
Idan aka san ukhdudi ba, annari ko wuta ce zatul waqudi, ma'abuciyar huruwa. Ai ramuka suke tonawa sai ta yi ja a kama mummunai masu imani a ita jefa su a ciki. Yace
إذ هم عليها قعود.
Eh mana, izuhum, a lokacin da su masu wannan mummunan aiki, masu haƙa ramu su hura wuta ta yi ja a jefa masu imani, alaiha, akan wutan da suka hura, qu'udun, suna zaune. An jera kujeru manya sun zauna, an jefa mumini sai a kama dariya kawai.
Allah.
Wato abin da suka yi kenan, kamar taro na jin abin nan ana nuna walakanci.
وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
Wahum, su wayannan miyagun mutane da suke tona rami su hura wuta su jefa muminai, alama yaf'aluna, bisa abin da suke aikata wa muminai irin wannan na walakanci, a hura wuta ta yi ja a jefa ka kana kallo, shuhudu, ai suna wurin a zaune ta dariya.
Allah.
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Wa ma naqamu minhum, ba abun da yasa suka yi wa muminai irin wannan azaba, shine naqamu din azaban kenan. Ba abun da yasa suka yi wa muminai irin wannan azaban illa an yuminu, wai sai dun masu imanin sun yi imani sun yarda billahi da Allah al-azizi ko mabuwayi, alhamidi, wanda ya cancanci yabo. Wai imaninsu da Allah kawai da yau sako suka yadda yasa ake musu wannan.
يا سورة البروج، سورة الطارق.
To mu je ɗariki.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والسماء والطارق.
Wasama'i, sama dai ga ta nan, Allah yana nanata ta, ba rantsuwa ba ce, ta zama aya.
Na'am.
Wato inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albabi, a wata sura kuma. Ko? Yawwa, la ayatin li ulil, inna fi khalqis samawati, lalle cikin halittan sammai, kaga Allah ya kawo wal ardi, da kuma halittan ƙasa, la ayatin ko? Wato ayoyi ne abin lura li ulil albabi, ga ma'abota hankali. Duk mai hankali, gina sama da aka yi da halittan ƙasa aya ne da take nuna lalle akwai Allah a bishi.
Gaskiya.
Ba wai rantsuwa ba ce. In rantsuwa ce ai ba ta da fa'ida. Allah zai ce muku na rantse muku?
Na'am.
Kar ku imani mana kuma.
وما أدراك ما الطارق.
Sai ce to was sama'i, sama, wa tariqu, da abun da yake shiga cikin sama, wato ya alamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha.
Na'am.
Shi ke sanin abun da ke shiga cikin ƙasa na adadin ruwa da adadin komi ma, da kuma abun da yake fitowa, da abun da yake saukowa daga sama, da abun da yake shiga cikin sama. To sai ce was sama'i, sama aya ce daga wa tariqu, da abun da yake shiga cikin, wato cikin sammai din ya zauna. To menene a tariqu ɗin nan?
النجم الثاقب.
In baka san a ɗariƙu mai shiga saman nan ba, annajmu thaqibu, tauraruwan nan ce mai tsananin haske.
Allah.
Inda Allah yake faɗa wannan tauraruwa ita ma aya ce daga cikin ayoyin Allah. Duk mun gama wannan ɗazu.
إن كل نفس لما عليها حافظ.
In kullu nafsin, ai ma min nafsin kenan, babu wata rai da ka ganta take tafiya illa alaiha ko Lama alaiha hafizun, face a kanta akwai mai kiyayewa.
لما عليها.
Allah ya haɗa ta da mala'ika tun yinta, suna tafiya tare, ba sa rabuwa sai ranar kiyama. Ran kiyama an tashi kiyama, wannan abun da aka wanda aka haɗa shi da ran nan ya kawo Allah ya ce haza ma ladayya ati. Allah, ga wanda ka haɗa ni da shi, ina halarci tare da shi, yau na gama aiki. Ba wata rai face sai an mata haka.
فلينظر الإنسان مما خلق.
Fal yanzuril insanu, idan mutum har zai yi wa Allah tawaye, ya duba mana ya gani min madami kulika aka haluce shi, in bai sani ba fa.
خلق من ماء دافق.
Kulika min ma'in, an haluce shi ne da wani irin ruwa, ruwan dafiƙin mai tunkuɗan juna wajen fitowa, mai rige-rigen fitowa, shine ruwan mani, da fa irinsa aka haluce shi.
يخرج من بين الصلب والترائب.
Shi wannan ruwa da aka yi ɗan adam na mani, ya kharuju, yana fitowa ne min baini sulbi, tsakanin tsatson namiji, shine gadon bayansa.
Na'am.
Shi nasa maniyin daga nan yake fitowa, wata ra'ibi, da karankarman mace, ita kuma kararen kirjinta.
Na'am.
Namiji yana fitowa daga tsatson bayansa, ita ko mace ta ƙirji yake fito mata. Yasa malamai masu fasaha sukan ce wato mace wani lokaci takan riga kawo maniyinta kafin namiji ya kawo.
Na'am. Na'am. Mm.
Sau da dama. Na'am.
إنه على رجعه لقادر.
Na gajiya, lafiya alhamdulillah, dawo lafiya. Innahu lalle shi Allah ala raja'ihi, a bisa kuma ya dawo da mutumin nan bayan an mutu an lalace, ya dawo da shi
أنا.
Mm.
mutum cikakke a masa hisabi ran kiyama, kuma laqadirun mai yawan iko ne akai. Ai shi yayi ka da farko, to don me don ka lalace ba zai sake dawo da kai ba?
Allah. Gaskiya ne. Na'am.
يوم تبلى السرائر.
Malam, yauma za a dawo da shi ne ranar da tubular sara'iru za a jarrabi hasirai, ai fusilar sara'iru za a tona asirai, abin da aka yi duk ya bayyana.
Allah. Mm.
فما له من قوة ولا ناصر.
A lokacin ma za a yi hakan fa malahu min quwwatin, ba shi da wani ƙarfi da zai tare kansa, ya ce shi ba wanda ya sai masa kaza a lahira, ba wanda ya sai taɓa shi, wala nasirin, ba shi da mai taimaka masa in kiyama ta yi, daga shi sai Allah.
Allah. Mm. Haƙiƙa.
والسماء ذات الرجع.
Wasama'i, Allah da ya maimaita sama don ku lura da ayanta.
Mm.
Wasama'i, sama dai, zatin raja'i, ma'abuciyar kome, aya ce fa daga cikin ayoyin Allah, ba banza Allah ya dafa don a bi shi.
Allah.
Yawwa, bana baran can dai ta muku ruwa, kun san haka.
Mm. Haka ne.
Bara ma ta yi, bana ma ta yi, baɗi ma kuna sa ta dawo da ruwan nan.
Mm.
Shi yasa Allah ya kira ta zatin raja'i.
Gaskiya. Mm.
Tun da aka yi kakanni aka saba, har ma wanda ba a musu ruwa shekara ɗaya ba sun shiga bala'i.
Allah.
Ya ce ƙasa kaza an tsallake su a ruwa, bata musu raja'in ba.
Mm.
والأرض ذات الصدع.
Wal ardi, ƙasa kuma za ta sada'i, ma'abuciyar wato tsagewa, ita tana jiran saman ta dawo da ruwa a jiƙata, ita kuma ta tsatsage tsirrin su fito ku ci. Wato wannan ita ma aya ce daga cikin ayoyin Allah, ba rantsuwa ba ne.
إنه
Mm.
إنه لقول فصل.
Innahu lalle shi alqur'ani la qaulun fasl, ko wato magana ce mai rabe tsakanin ƙarya da gaskiya.
Mm.
In ƙarya da gaskiya suna faɗa aka sa ayan qur'ani, da mai imani ya yadda, shine faslun ɗin.
Gaskiya.
وما هو بالهزل.
Ma huwa qur'ani bai zame bil hazali wasa ba.
Allah.
Duk wanda aka an kawo masa ayan qur'ani ya kauce, to wannan mutum ya shiga bala'i kuma.
Mm.
إنهم يكيدون كيدا.
Innahum lalle su mutanenka makiya qur'ani tun daga zamanin annabi fa har yau kai mabiyin qur'ani, yakiduna suna shirya makirci kai da makirci, wace sun ga bayan mai qur'ani ko su kashe ko su daure. Na'am.
وأكيد كيدا.
Allah ya ce wa akidu kaida, ni kuma ina nan ina shirya takidi na, ni ma kaidan takidi,
Mm.
فمهل
wato kafin su farwa masu qur'ani sai in far musu.
Allah.
فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Annabi Muhammadu ko kuma kai wanda aka tsangwame ka akan qur'ani, famahilil kafirina, ka saurara wa kafirai, amhilhum saurara musu, ka jinkirta musu, ruwaidan ai qalilal waqti shine ruwaidan, dan kankanin lokaci za ga wanda za mu musu.
Allah.
Qala amma qalilin la yusbihunna
تسبحون
Mm.
nadimina, dan kankanin lokaci za su shiga nadama. Annabi kar ka damu.
Haƙiƙa.
في سورة الفجر.
To mu je fajari.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
والفجر.
Wal fajri, wato asubahi a lokacin fuduwan alfijir, wato aya ne.
Na'am.
Wato Allah ya yi maganan alfijir wurare da dama a cikin alƙur'ani.
Allah.
Wato lokaci ne mai muhimmanci da ake tashi a zo a yi abin nan. Wani gun yana ce masa wa qur'an alfajr inna qur'an alfajr kana mashhuda.
Allah.
Lokacin karatun qur'ani, ai ma'anan ketowan alfijir ɗin nan, wato lokaci ne kana mashhuda wanda ake halartansa.
Na'am.
Kai dan adam ko baka zo ba, mala'iku suna wurin, gara ma ka je ai da kai.
Na'am. Gaskiya. Mm.
Yawwa, to don haka wal fajri, alfijir ɗin nan aya ce daga cikin ayoyin duk abin da Allah ya nufu ya halitta dai. Wa ma khalaqa Allahu min shay'in fis samawati kullu ayatin ne.
Mm.
Yawwa, alfijir shi ma daga sama yake fitowa, Allah ne ya yi shi, shi ma aya ce daga cikin ayoyin Allah, ba wai rantsuwa ba.
وليال عشر.
Wa layalin ashirin, dirare guda 10 da kuka san su tun tasowanku tun zamanin Annabi Ibrahim. Wayannan dirare su ma aya ne daga cikin ayoyin Ubangiji, wato daga 1 ga watan Zulhajji har zuwa ƙarshen aikin haji. A cikin kwana 10 nan a nan ake gama aikin hajin nan. Don haka wal fajri wa layalin ashri, dirare 10.
Na'am.
Wa azimfin nasi bil haji a wata sura, ya atuka rijalan wa ala kulli damirin ya
Na'am.
نفسه Alhaji lafiya lau, ya kasuwa?
atina. Alhaji Aminu, barkan ka dai, ina gajiya, ya kasuwar? Allah sanya alheri.
To, eh,
Na yuri aka ta aiki, to Allah sanya alkhairi.
an tare ma.
An tare kai, madalla, Allah sanya alkhairi.
Eh, eh, Allah sai.
Nan inda shagon sai yake.
Eh, ya sayi gida gefen ne.
والفجر.
Wal fajri, alfijir aya ne daga cikin ayoyin Allah, wa layalin ashri, da dararen nan guda 10. Na ce maka a wata sura, wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiqin yashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin, ko ala ma razaqahum min bahimatil an'am. To fi ayyamin ma'lumatin ɗin nan kwanaki sanannu. Annabi Ibrahim shi ya gina Kaba, shi aka ce kiraye kuwa a zo aikin haji a cikin waɗannan kwanaki sanannu. Don haka su ne walayalin ashiri, dirare 10 da ake gama aikin hajin nan. Wannan dirare inda duniya take taruwa aya ce daga cikin ayoyin Allah. Kuma dama can inna fi ikhtilafil laili wan nahari la ayatin. Yawwa.
والشفع والوتر.
Wa shafa'i, haka nan kwanakin da ake yi wato a Mina a yi 10, wato faman ta'ajjala fi yawmaini fala isma alaihi wa man ta'akhkhara fala isma alaihi liman ittaqa. Idan kwana biyun su ne shafa'i kai, wato baka da laifi, aikin hajjinka ya kammala. Wanda jinkirta ya ƙara na uku, to shi ma aikinsa ya kammala. Amma da mai kwana biyu da mai ukun duka, Allah ya ce limanittaka, ay yaqbalu amala limanittaka, yana karɓan aiki daga mai tsoron Allah.
والليل إذا يسر.
Wallaili, haka nan dare dai, idza yasir, a lokacin da yake tafiya yake ba da baya, zai tafi kenan alfijir ya fito. Wannan dare aya ne daga cikin ayoyin Allah, ba mu da miskila, Allah ya fassara wa min ayatihi lailu wan naharu wash-shamsu wal qamaru, wata da rana da yini da dare. Allah ya ce wa min ayatihi. To zai canza fasaran Allah? To.
هل في ذلك قسم لذي حجر.
A hankali ku yi tunani. Hal fi zalika, a cikin wannan ayoyi da Allah ya faɗa, ƙasamun, akwai rintsuwa, li hijirin, ga mai hankali. Yau Allah ya tsaye da halittarsa, wai zai rintse musu? To me za su masa? Ya ce musu wallahi tallahi, wallahi na rintse da dutse in ba ku imani ba, na rintse da rana in ba ku imani ba. Eh, kar ka yi imani, ka bari ka je lahira, in ba ka yi imani ba ka dafu. Ba shi kenan ba dai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
والشمس وضحاها.
Shamsi, wannan kokon rana da kake gani ta fito da safe, kaga rana ta fito, aya ce daga cikin ayoyin Allah. Mun gama ta yanzu, min ayati layl wan nahar wa shamsu, duk ayoyin sa ne. Wa duhaha, da hantsinta, hantsin nan da kake gani shi ma aya ce daga cikin ayoyin Allah. Na'am.
والقمر إذا تلاها.
Kamar haka nan wata aya ne daga cikin ayoyin Allah. Wa min ayati layl wan naharu wa shamsu wal qamaru. Sai ya ce wa min ayati, ya fasara kayansa. Idza talaha, a lokacin da yake bin rana. Wato akwai lokacin da rana za ta fito, wata na biye da ranan. Lokacin ba za ka ga watan ba kai. Rana ta rufe haskenta. Ana yi, ana yi har ranar ta tsere mata, ta riga ta faɗuwa, sai a gan shi dan bil. Rannan rana ta tsere mishi, za a ba ku daman ku gan shi. Sai a ce yau wata ya kama. Yau 1 ga wata. Ana haka ko ba haka?
Ana yi.
To.
والنهار إذا جلاها.
Wannan hari, haka nan yinin nan da kuke gani ya haska duniya. Idza jallaha, a lokacin da yake haska rana, rana ta zama kaman kwai kendur, a hasko ta da wuta ta ɗauki haske ta ba da duniya, shine yini. To ai wannan shi ma aya ne daga cikin ayoyin Allah, ya riga ya fassara a wannan aya, wa min ayati lailu wan naharu. To Allah ya fassara kayansa.
والليل إذا يغشاها.
Laili, haka nan dare, idza ya ganshaha, a lokacin da yake rufe rana. Idan lokacin rufe rana yayi, kaga ba hadiri ba ne ya ɓoye rana, ba katuwar bishiya ta ɓoye ba, ba katuwar dutse ba, ba hadiri ba, hada yamma lafiya lau, kuka duba ba ku ga rana ba, to dare ya rufe ta. Ita kan ta iso dare. Daren ke hana ga ranar, dare ke hana ga rana. Na'am.
والسماء وما بناها.
Wasama'i, duk Allah ya gama fasaran kayansa tun a baya, mai muke kawai. Wasama'i, yini, sama, wa ma banaha, da abun da ya gina saman, zatin Ubangiji kenan. Wannan duka ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah.
والأرض وما طحاها.
Wal ardi, duk mun gama wannan, inna fi khalqi samawati wal ardi la ayatin. Allah ya fasara kayansa, ya ce ayoyi ne, ba mai musanya masa, mai canza masa. Wal ardi, da ƙasa, wa ma tahaha, da abun da ya shimfiɗa ƙasar.
Wato zatin Ubangiji, wannan duka ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Ana so ka yadda Allah ne ya yi su, akwai shi kenan.
Allah.
Sai ka kama bauta.
Na'am.
Shine ma'anar ayoyi.
ونفس وما سواها.
Nafsin, haka rai ta ɗan adam ko ta waye ma, wato wa ma sawaha, da abun da ya daidaita ran, wato duk zatin Ubangiji, duka ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah.
Allah.
Na'am.
نعم.
Don a wajen ya ce la qusum bi yawmin qiyama wa ya ce wa nafsin menene?
Fala bima
Wala uqsimu bi nafsin lawwama. Rai ma mai zargin kanta, Allah ce bana da zuwa da ita.
Allah.
فألهمها فجورها وتقواها.
Ita ran alhamaha, Allah sai ya cusa a mata fujuraha, fajircinta. Dan adam in ya tada kafirci ba wanda ya kai shi a duniya.
Na'am.
Wa taqawaha, kuma Allah ya cusa mata tsoron Allahnta. Dan adam in ya tashi yin kirki da tsoron Allah babu kamansa a duniya. Abu biyun nan dan adam yana ɗauke da su.
قد أفلح من زكاها.
Qad aflaha man zakkaha, to duk wanda ya tsarkake ran nan nasa, ya bi wannan takawa haɗin da Allah ya cusa mata, ya bar fujuraha, to qad aflaha, wannan ya samu cin nasara, ya samu babbar rabo, zai tafi aljanna.
Allah.
وقد خاب من دساها.
Wa qad khaba man dassaha, amma duk wanda ya tubuɗe ran a cikin fujura haɗin fajirci, to qad khaba, wannan ya taɓe, makomansa wuta.
فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من كذبت ثمود بطغواها.
Qad khaba man kazaba. To ga fa wani labari kuma. Allah ya ce kazzabar samudu bi tagwaha. Samudawa sun karyata annabin su Salihu. Alaikum salam. Maman Ado, sani na gajiya? Lafiya, ya yaran?
Lafiya la ɗan ije mu bari in je.
An zo duba tsohuwar tamu ko?
Na zo duba.
To madalla, sai kin fito.
An gode malam, ta gaya ma Allah saka da alheri.
To madalla, To qad aflaha man zakka ko?
كذبت ثمود.
Kazzabar samudu, to ga wani sabon labari. Kazzabar samudu, samudawa sun karyata Annabi Salihu bi tagwaha, saboda ƙetare iyakansu. Abin da yasa aka ba su labarin ha ha ha, ga su mazansu da matansu, kuma kabila ce, kabila mace ce. Eh, don haka aka bata ha ha ha. Wannan kabila ta samudawa ta karyata Annabi Salihu. Na'am.
إذ انبعث أشقاها.
Idan ba asa ashqaha, a lokacin da kabilan samudawa nan suka aika wanda ya fi su shaƙiyanci, sai suka duba tantirin ciki, suka ce kai ne zaka iya wannan ta'addanci, ya yadda, sannan suka tura shi yayi ta'addancin nan.
وقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
Da suka taso, fa qala lahum rasulullahi, sai manzon Allah nan Annabi Salihu ya ce wa kabilan samudawan nan, ya ce naqatallahi, ai utruku naqatallahi, tun daga ga suna da wasali, to akwai abin da aka shafe, ku bar taguwan Allah nan, wasu ya haɗa ranar shanta. Inna hadhihi naqatul laha shirbun wa lakum shirbun yawmin ma'lum. Tana da ranar shanta, kuna da ranar shanku, to ku ku amfani da naku, ku ita kuma ku batta ranar da za ta sha. Yace ku bar taguwan Allah nan wasu ku ya hada ranar shanta.
فكذبوه فعقروها.
Kazzabu, sai suka ƙarya, suka ce ƙarya kake Salihu, duk abin da zai faru sai ya faru. Fa aqaruha, sai suka je suka wato soke ta. Kaga wannan mutumin da suka aika shi ya soke ta. Da Allah ya zo ba da sakamako, sai ya ba da hukuncin duk wanda yake ciki ya shiga wannan laifi.
Allah.
Shi kaɗai ne, amma sai aka ce fa aqaruha, kamar sun taru sun soke ta.
Allah.
Yasa idan mutane da yawa suka taru suka kashe mutum ɗaya, hukuncin su kisa ne.
Allah.
فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
Fadamdama alaihim, sai Ubangijinka yayi darkaka a kansu, ya zo ya nike su tas gaba ɗaya, bi zambihim, saboda laifinsu, fasawaha, ya daidaita su, ya shafe su a bayan ƙasa suka bushe.
ولا يخاف عقباها.
Wala ya khafu, kuma Allah da ya musu wannan aiki baya jin tsoron uqubaha, bibiyan aikin, wai a zo ana nema don Allah waye wannan aiki, aje a kamo shi ko aje a hukunta shi.
Allah.
A Allah bai tsoron wannan, an yi kenan, ba mai bibiyan wannan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
والليل إذا يغشى.
Wallaili, duk mun fasara wannan a ayoyin baya, Allah ya fasara kayansa, mun bi kai ne. Wallaili ko dare aya ne daga cikin ayoyin Ubangiji, idza ya gasha, idza ya gashe, a lokacin da yake rufewa darensa. Na'am.
والنهار إذا تجلى.
Wannan hari, haka nan yini dai, Allah ya fasara kayansa tinin a wata aya mun wuce ta. Wannan hari, haka nan yini aya ne daga cikin ayoyin Allah, idza tajalla, a lokacin da yinin yake bayyana, yake haska duniya.
وما خلق الذكر والأنثى.
Ma khalaqa zakara, da abun da ya haluci namiji, wal unsa, kuma ya haluci mace, zatin Ubangiji.
Aya ne daga cikin ayoyin Allah.
Inna sa'ayakum la shatta.
Inna sa'ayakum, lalle ayyukanku, la shatta, lalle daban-daban suke, shine shatta.
Sai suratul duha.
To mu je duha.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Wadduha wal layli idha saja.
Wadduha duk dai maimai ne. Hantsi wannan da kuke gani na walaha, wato aya ne daga cikin ayoyin Allah. Tinin Allah ya fasara kayansa. Yace menene?
Wal layli idha saja.
Wallaili, haka nan dare, idza saja, a lokacin da yayi duhu.
Allah.
Wato aya ne daga cikin ayoyin Ubangiji. Na'am.
Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala.
To ma wadda aka rabbuka, Ubangijinka bai kwana da kai ba, Annabi Muhammadu, wa ma qala, kuma bai ƙyale ka ba, ya rabu da kai ba. Wato da suke cewa Annabi Muhammadu an yanke kawo wahayi wajensa, har mala'ika Jibrilu a wata sura ya ce a'a, mu kar ka damu da su, wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika, mu ai ba mu saukowa mu zo wajenka sai da malam ana da kasuwar malam, alhamdulillah, illa bi amri rabbika, sai da umurnin Ubangijinka. Don haka ko sun gaya maka o an daina aiko wahayi ya yanke, kar ka damu, ba mu saukowa sai da umurnin Ubangijinka.
Allah.
Ko da za a shekara sai ya ce mu zo sannan mu zo. Don haka ma wadda aka rabbuka, Ubangijinka bai ban kwana da kai ya ƙyale ka da suke maka dariya ba, amma kala bai ƙyale kai rabu da kai ba.
Allah.
Walal akhiratu khairun laka min al-ula.
Walal akhiratu, kuma lahira, Annabi Muhammadu, ka je ka samu aljanna da arzikin aljanna, khairul laka, shi yafi maka, min al'ula, daga duniya, yafi maka duniya.
Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
Kai dai ka ci gaba da abin da muka saka kai ta yi, Annabi Muhammadu, wala saufa, da sannu, yu'tika rabbuka, Ubangijinka zai yi ta baka kyauta na sakamako na jin daɗin aljanna, fatar ba har sai ka yarda ka ce kai sakamako yayi.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Wattini waz-zaytun.
Wattini, itacen ɓaure, wato wannan da ka sani ko na ƙasashen Laraba da ake amfani da shi, mai amfani fiye da namu. Wannan tin abinci ne ana cinsa, halittan Allah ne na itatuwa.
Na'am.
Wato wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah. Dama cewa ma khalaqa Allahu min shay'in fis samawati, ko miye inda Allah ya ruzi a cikin sammai da ƙasa ne, ay la ayatin liqaumin yattaquna. To don haka itacen ɓauren ai aya ne daga cikin ayoyin Allah. Na'am.
Waz-zaytun.
Wan zaitun, da icen zaitun wanda an fi yin sa a ƙasashen tsakanin Misra da Isra'ila da Falastinu. Itacen zaitun shine ake man zaitun, yanzu gashi nan barjak a kasuwanni mu. Za a gan shi garau a cikin irin robobin nan. Kai da ka gan shi ma ba za ka iya sayan sa ba.
Allah.
Sai dai ka tafi wajen na itacen man zaitun kenan. Ga ina kasuwannin mu. Wannan itace shi ma wato aya ne daga cikin ayoyin Allah.
Allah.
Kuma a wasu malaman sukan ce wattini ɗin nan wani dutse ne. Dutse ne da itatuwan ɓaure masa yawa a kansa. Sai aka kira dutsen tin. Don haka wannan fasaran duk wanda kai ta yi.
Na'am.
In ma tin ɗin ne dutse ne da itacen ɓaure masa yawa, akwai da itacen ɓaure. In ma tin ɗin ne ainihin shi ne itacen ɓaure.
Allah.
Eh.
Na'am.
Wa turi sinin.
Turi Sinin, da dutsen nan na Turi Sina, dutse wanda Annabi Musa ya yi magana da shi da Allah a wannan dutse wanda aka ce ya narke.
Na'am.
Wannan dutse shi ma aya ne daga cikin ayoyin Allah. Sina a ƙasar Misira, tsakanin Misira ne da Isra'ila.
Na'am.
Yawa birnin Sina a nan yake, a nan aka yi wannan rigimar.
Wa hadha al-balad al-amin.
Wa hazal baladi, da wannan gari na Makka. Maman Amin da muka fito? To sannu. Wa hazal baladi, da wannan gari amincece, shine garin Makka. Garin Makka gari ne mai daraja mai alfarma wanda a yi shi. Shi kansa aya ne, a cikin Annabi Muhammadu yake aka turo shi. Don haka aya ce daga cikin ayoyin Ubangiji.
Ya suratul asr.
Ta mu je asiri.
Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillahir rahmanir rahim.
Wal asr innal insana lafi khusr.
Wal asri. Wal asr, wato lokaci. Hausawa suna ce lokaci ke sallata. Da safe zuwa yanzu lokaci ya tafi. Muna safiya yanzu mun yi asarar lokaci, har zuwa yanzu gashi muna neman mu sallar la'asar.
Allah.
To me muka yi a wannan lokaci da ya wuce nan? Ko daga nan muka daga safiyar yau zuwa yanzu dai za mu yi sallar la'asar, me muka yi?
Allah.
Akwai abin da muka yi na karuwa muka yi amfani da wannan lokaci da ya wuce, ko asarar lokaci muka yi kawai a banza?
Allah.
To wannan ma jalbul uqul ila waqtil asr. Ka gane lokaci mai amfani ne, kar ka yadda lokacin ka yana tafiya a banza.
Yasa Allah ke waigar da kai ce lokaci aya ne daga cikin aya, maza ku tsaya ku lura da shi kuma ku amfanu da shi, kar ya wuce a banza.
Allah akbar.
In ya wuce bai dawowa. To aya ce daga cikin ayoyin Allah. Na'am.
إن الإنسان لفي خسر.
Yana tabbatar mana innal insana, lalle mutum a cikin tsawon lokaci da aka yi shi har zuwa mutuwan fa, in bai hattara ba fa, lafi khusrin, yana cikin hasara fa.
Na'am. Allah.
Domin duk wanda lokacin sai ya wuce a banza bai amfane shi, wannan yayi hasara.
Mm.
To.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Illal ladina amanu, waye bai hasara ba? Illal ladina amanu, sai wanda suka yi imani. Suka yi imani wa amilu sadi, suna aikata ayyuka na ƙwarai a cikin lokatan su.
Allah.
Wannan ba sa cikin hasara, sun amfani lokacin su.
Mm.
وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Wa tawasau bil haqqi, kuma suka wasu ci ma junan su bil haqqi, da tabbatar da gaskiya, su yi gaskiya.
Mm.
Wa tawasau bis sabri, suka yi wasu ci ma junan su da tabbatar da haƙuri a tsakani.
Allah.
To wayannan su kaɗai ne ba sa hasaran lokacin su. Don haka lokaci aya ne, Allah ya tunatar da mu.
Gaskiya ne. Na'am.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
إنا أعطيناك الكوثر.
Inna a'tainaka, lalle annabi Muhammadu mun maka kyauta, mun baka alkausara, alheri mai yawa, ai khairan kasira, mun baka alheri mai yawa annabi Muhammadu. Na'am, daga ciki ga annabta, ga alqur'ani.
Allah.
فصل لربك وانحر.
Fasalli li rabbika, saboda haka kai sallah domin Ubangijinka, wan har kuma ka nufi kirjinka da sallanka. Abu mai girma ana nufan ƙirji ne da shi, ka samu nutsuwa a kirjinka. Sannan kaman yadda mata suke ganin firgici ko wani abun da ya ba su mamaki su yi haka,
Na'am. Na'am.
wato iyaka ta ƙare kenan.
Allah.
Haka in za ka yi sallah kai haka, shine fasalli rabbika.
Na'am.
Eh, wan har ka nufi kirjinka. Dama na haru ƙirji nan ne shine na haru.
Na'am.
Ko da aka ce ana soke raƙumin, ai ana ake soke shi.
Eh, gaskiya ne.
Yawa, wato gurin sunansa na haru ne.
Na'am.
Shi yasa masu soke raƙumi sai aka ce fasalli rabbika, kai sallah domin Ubangijinka, wai sallan idi.
Na'am.
Wani har ka soke rahiyarka.
Na'am.
To kuma za a zo a ce sallan idi sunna ne, sallan lahiya sunna, yankan lahiya sunna kuma?
Na'am. Mm. To.
Sun ce abin da aya ta zo farilla ne, abin da hadisi ya zo shine sunna.
Gaskiya.
To wannan ayoyi suka zo da shi.
Mm.
Za ka yi sallah domin Ubangijinka saboda alherin da aka baka nan, wani har kuma ka nufi kirjinka.
Allah. Allah akbar.
Eh, ka aje sallanka kirjinka, ka riƙe ƙirjin ma, don duk wanda ya ganka ya san kana yin abu muhimmi.
Na'am. Gaskiya ne.
إن شانئك هو الأبتر.
Inna shani aka, lalle mai aibanta ka, mai zuwa ya zazzage ka, ya maka maganganun banza, huwal abtaru, shine mai keken baya ai. Shi in ya mutu ya mutu, ba mai gado.
Gaskiya ne.
Annabi Muhammad ko gashi yau an gaje shi a duniya ta tashi, ga malamai suna ta wasa.
Allah. Mm.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
وورث سليمان داود.
Wari Sulaimanu Dawud, an koma wata sura. To shikenan, daga nan Sulaimanu annabin Allah sai ya gaji babansa Dawuda wanda ake kiransa annabi Dawuda. Gado ya tabbata.
Na'am.
وقال يا أيها الناس
Wa qala, sai ya ce shi annabi Sulaimanu da ya gaji babansa Dauda, ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, da ya zo musu huɗuban wato godiyan sarauta.
Na'am.
Na'am.
علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء.
Yana faɗa wa taron ya ce to mu dai yau Sulaimanu ullimna mantiqa tsairi. Yau an karantar da mu, an sanar da mu mantiqa tsairi, maganan tsuntsu. Ina tabbatar muku yau in tsuntsu yayi magana na san abin da ya faɗa.
Na'am.
Baiwa ta fara tafiya.
Allah akbar. Gaskiya ne.
إن هذا لهو الفضل المبين.
Ya ce inna haza, lalle a ce kuwa tsuntsu yayi magana, kai dan adam ka ji kuma ka san abin da ya faɗa. Ya ce lahu al fadl, wannan ai falala ce, al azimu ko
Mm.
المبين.
al mubin, wanda yake a fili, ba sai ma an baka bayani ba. A ce na ji magana tsuntsu, ai shi ne ya aka tafi kawai.
Mm. Allah.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
Wa ushira li Sulaimana, to daga nan sai aka tara wa annabi Sulaimana junuduhu, rundunarsa.
Na'am.
Rundunan min aljinni, akwai rundunan mutane ay aljanu, wal insi, akwai rundunan mutane, wa tsairi, akwai rundunan tsuntsaye. Kaji abin da aka tara masa duk sojojinsa.
Allah. Na'am.
Fahum, an tara su, su yuzauna, ana kora su da gaggawa, maza su je za su yi wa annabi Sulaimana aiki, ana kora su.
Allah.
حتى إذا أتوا على واد النمل
To da suka yi wannan fita fa suna tafiya ta iza a tawo ala wadin namli, har lokacin da suka zo akan gidan tururuwa za su taka su wuce.
Na'am. Mm.
Na
قالت نملة قالت يا أيها النمل.
qala namlatun ya ayyana ya kana kan hanya.
To.
Na'am.
Qalat namlatun, sai wata tururuwa daga ciki wanda ake ce ita ce jagora su ita kuma.
Mm.
يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم
Tace ya ayyuhan namlu, Ya ku taron tururuwa, ita ma za ta yi lasha.
Na'am.
Udkhulu masakinakum, ku shiga gidajen ku, ku shiga ramukan ku.
Allah.
Eh, kowa ya shiga ya buya.
لا يحطمنكم سليمان وجنوده.
La ya haɗi mannakum Sulaimanu, kar Sulaimanu ya taka ku ya kakkarya ku. Haɗi mannakum shine kakkaryawa. Ya kakkarya ku wa junuduhu da rundunansa, wa hum la yashuruna, sun taka ku kun karye ma ba sun taka ku ba. Kowa ya shiga ɗakin sa ya buya.
Gaskiya.
فتبسم ضاحكا من قولها.
To magana da tururuwan nan ta yi, Annabi Dawuda sai Allah ya ji yadda shi.
Allah.
Kuma ya ji abin da ta faɗa. Fata bassama, sai ya murmushi. Da ya murmushi bahikan, sai ya burge da mai dariya. Daga murmushi sai ya zarce dariya kawai. Na'am.
من قولها.
Min qauliha, saboda jin zancenta nan. Ai min isma'i qauliha, an share wani abu. Saboda jin zancenta nan da yayi, sai ya kama murmushi ya buge kuma da dariya. Baiwa ta cika.
قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي.
Qala, sai ya ce rabbi, ya Ubangiji na, wato menene?
أوزعني.
Auzi'iniya, ka cusa mini niyya da himma an ashkura ko ni'imata kallati an amta alayya, in bi hanyar da zan gode wa ni'imantan taka wacce ka ni'imta mini ita.
وعلى والدي.
Kuma ni da ni'iman da kai wa iyaye na Annabi Dawuda da sauransu.
وأن أعمل صالحا ترضاه.
Wa an a'amala salihan, ka taimake ni in aiki salihan na ƙwarai, tarbahu, Allah da zaka yarda da shi ka karɓa.
وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Wa adkhilni, kuma ka shigar da ni, bi rahmatika, saboda rahamarka ɗin nan ya Allah, fi ibadika salihina, a cikin bayinka na ƙwarai yan aljanna. Kaji abin da yake.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
An dawo wajen rundunonin nasa na aljanu da na tsuntsaye da na mutane.
Allah.
Wata faƙada ɗaira, sai ya zo ya binciki rundunar tsuntsaye, sai bai ga huda huda ba. Faƙala, sai ya ce da su mali la aral huda huda, yaya aka yi bana ganin huda huda a cikin tsuntsaye? Am kana min al-ga'ibina ko? Ko ya kasance cikin wanda ba su zo ba ne da aka taron shi yayi tawaye ne bai zo ba, shine ga'ibi.
فمكث غير بعيد.
Min al-ga'ibin ko? Law azibannahu.
فمكث غير بعيد.
Ka tsallake.
To.
Eh, mali la ara an kana min al-ga'ibin.
لأعذبنه عذابا شديدا.
Sai ka dawo mala yau. Law azibannahu azaban shadidan, lalle kuwa zan azabtar da shi azaba mai tsanani.
أو لأذبحنه.
Aw la azbahannahu, ko in yanke shi kawai ma gaba ɗaya.
أو ليأتيني بسلطان مبين.
Aw la yatiyani, ko ya dawo min bi sultanin, da hujja, mubinin, wacce ba ta da jayayya, ya zama hujjar nan ta gaskiya ce ya zo min da ita kawai. To ga karatunka.
فمكث غير بعيد.
Kusa yana rufe baki ya gama, sai Allah ya kawo ansan da fa a cikin sauri kenan. Fama kusa, sai huda huda ya zauna, gaira ba'idin, ba nesa da Sulaimanu ba, saboda gadaran ya samo gaskiya, bai tsoron.
وقال أحطت
Wata kira'ar kuma fa makasa. Eh, sai ya zauna gaira ba'idin, ba nesa da Sulaimanu ba. Daga zama shi mai amfani da fa kafin Sulaimanu ya tambaye shi ina kaje.
وقال أحطت بما لم تحط به.
Fa qala, sai ya ce a haɗatu bi malam tuhidi Sulaimanu, eh, na samo ilimin da baka da shi.
Allah.
A ga maganan duka ko zagi ko yanka ba ta taso ba.
Na'am.
Yana annabin Allah, eh, ga tsuntsu ya zo ya ce ya fi shi ilimi, ka ai sai ya dakata.
Allah.
Maganan ya buge shi ba ta taso ba, sai ya ji miye tukunna.
Gaskiya ne.
To.
وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
Waji'tuka, na zo maka da wani labari, min saba'in, daga birnin Siba, inda matan nan, birnin Yaman kenan na yanzu, wato shine birnin Siba, wato da wani labari yaƙinin, labarin nan tabbacicce ne, ba zai karyatu ba. Suleiman ya ce to yana ji.
إني وجدت امرأة تملكهم.
Kai sallah yayi nisa kan maza ku kama ka mu kai wannan aya ne jiya yi sallah kaya lola ya kama sallah maza shige. Inni wajadtu imra'atan, huda huda ya ce Sulaimanu na samu wata mata, tamlikuhum, tana mulkin su mutanen wurin, ya ce.
وأوتيت من كل شيء.
Utiyat, an bata, min kulli shay'in. An baka magani? Eh, ka je wajen baba ka ce ta baka.
Ga wannan ma nan. To za baka cikin na Isa.
Zo a baka ciki, ya je kawai, je ka wajen baba. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, tana mulkan su, ita ce sarkin su. Kuma a can baya Ya ce ya ayu ya menene?
Ya ayyuhan nasu.
Ya ayyuhan nasu mantiqa tsairi.
ullimna wa utina min kulli shay.
Shi ma ya ce To an yi biyu. Ya ce mu Sulaimanu an ba mu komi. Huda huda kuma ya zo ya ce wannan matan tamliku kuma wa utiyat Sarki biyu ba zai zo na gu ɗaya ba.
min kulli shay.
Sarauta biyu ta haɗu malam.
Allah.
Sulaimanu ya ce eh eh to walaha.
Walaha arshun azim.
Walaha arshun azim. Yace kuma tunda yake ganin gado kuma gashi yana tare da Suleiman, ai kwan sai mulki, ya ce bai taɓa ganin gado irin ta ba, irin nata ba. Tana da wani gagarumin gado mai girma, ya fi na Suleimanu.
Allah.
Suleimanu dai al'amari dai.
Gaskiya.
To kuma mace ya ce
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله.
Ya ce inda ta kare wajattuha na same ta wa qaumaha da jama'anta yasjuduna min dunillahi ko yasjuduna lishamsi min dunillah.
Shamsi min
Rana suke bautawa koma bayan Allah. Maimakon su bautawa Allah sai suke bautawa rana.
Allah.
Sun zama kafira nan na same su inji huda huda.
وزين لهم الشيطان أعمالهم.
Wa zayyana shaytanu a'malahum, shaytan ya ƙawata musu aikin su, suna ganin bautar rana wani abu ne.
وصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Wasaddahum ya kange su ani sabili daga hanya, fahum su la yahtaduna ba sa kan shiriya kuma.
Allah.
Eh.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
واذكر عبدنا داود ذا الأيد.
Wa zakur abdana, ka ambata labarin bawanmu Dauda wanda ake kiran Annabi Dauda. Dauda zal aidi mutumi ne mabucin alheri.
Allah.
Idan an ce kana da dogon
Wato wancan bayanin wannan na ifiritu nan inda aka ce wai wani bawan Allah ne ba.
Ba a zo wajen ba ne. Ya ai ayan an ga sake ta ko?
Eh, an sake ta.
Sake ta. Can ne nake son yi bayani.
Can kake so ka ji bayani?
To karasa sai mu da.
To. Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrij al-khab'a fi samawati wal ardi.
Allah yasjudu lillahi, me ya hana su bautawa Allah allazi yukhrijul khaba'a wanda yake fito da al-khaba'a abun da yake ɓoye na tsirrai ne ko na meye ya sama ne ko a ƙasa, khaba abun da ya buya ba a ganin sa yake fito da shi fi samawati wal ardi ko cikin sammai da ƙasa.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Wa ya'lamu ma yukhfuna wa ma yu'linun.
Wa ya'lamu kuma yana sanin ma yukhfuna duk abun da kuke yin sa a ɓoye, wa ma yu'linuna da abun da suke yi a ɓoye in ka karanta yukhfuna, wa ma yu'linuna da abun da suke bayyanawa, ko tukhfuna kuke boyewa, tu'linuna kuke bayyana.
Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim.
Allahu Allah la ilaha illa huwa, babu an bauta da gaskiya sai shi, rabbul arshil azim, shine ubangijin al'arshi wanda yake mai girma. Na'am.
Qala sananzuru asadaqata am kunta min al-kazibin.
To yanzu abin nan an dawo kan huda huda. Kala Sulaimanu sai ce to sanan zuru da sanu za mu duba mu gani. Assalamu alaikum samboda. Ana lafiya. A sadakata labarin da ka bani na birnin Saba'i na wannan mata gaskiya kai zo min da shi. Am kunta ko ka kasance min alkazibi ne daga cikin makaryata bayan laifin da ta yi na tafiya kuma ka zo ka min ƙarya. Ai ko da abun yayi muni.
اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم.
To ga takarda ta na rubuta ta, ka tafi da ita kai huda huda tunda kai ka gano wannan abu. In ka je alqihi ilaihim, ka jefa musu wannan wasiƙa tawa. Na'am.
ثم تولى عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Idan ka jefa musu ita ta sama, dama sama yake hurga ba, sun mata walla anu sannan sai ka juya ka bar su. Fanzur kaga ma za yarji'una da me za ku komo sakamakon bayanin wannan takarda tawa. Na'am.
Allah.
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم.
Sulaiman Ni ko huda huda ya ɗauki takardar mai gidansa ya je ya kai. Ya ji kuma jefa wa wannan mata. Ƙalar sai ta ce ya ayyuhal mala'u ko? Ya ku fadawa na ku zo, ta tara makarrabanta ita ma. Ta ce inni ya ulqiya ilayya kitabun karim. Lalle ni an jefo mini wata takarda mai daraja mai mutunci gata.
Na'am.
Ni
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
abin da takardar ta buɗe da shi, innahu lalle yanda sha'anin yake. Wannan takarda ta zo ne min Sulaimana ko? Daga wani wanda ake kiransa Sulaiman. Wa innahu kuma lalle wannan takarda mun fara ta ne Bismillahir rahmanir rahim da sunan Allah mai rahama.
Allah.
Eh, da ya ɗauki zai rubutu sai ce daga Sulaimana. Sai ya rubuta Bismillahir rahmanir rahim a takardar. To yanzu za a shiga wasiƙa.
ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Yana gaya musu Allah ta'alu alayya, kar ku girman kai gare ni.
Na'am.
Maza maza wannan mata da ke da jama'arki, wa atuni, ku zo mini, muslimina, kuna musulmai.
قالت يا أيها الملأ وافتوني في أمري.
Qalat, sai ta ce ya ayyuhal mala'u, ya ku fadawa na, waftuni, ku bani fatawa, ku zo ku bani fatawa, ku bani shawara, fi amri, a cikin al'amari na, ya kuka ga wannan matsalar?
ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون.
Yace ma kuntu qadiyatan amran, dama can kafin wannan ma ban kasance ina yanke wani al'amari ba, hatta tashhadu ni, har sai kun halarto ni a majalisa mun zama. To.
قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد.
A sojojin da suka ce haba ranki daɗe, yanzu akan wannan kika kira mu, nanu ulu baqi ulu quwwatin, mu ma'abuta ƙarfi, yanzu akwai wanda zai iya taron mu yaƙi ne? Ai wannan ba sai kin kira mu ba, cewa zaki ce a ɗaura kai masa yaƙi Suleimanun nan. Wa ulu ba'asin shadidin, ga mu ma'abuta yaƙi mai tsanani. Eh, suka ce bai kamata ta kira su akan shawara ba, umurni kurun, ka ba mu umurni mu je mu, ki ba mu umurni mu je mu gama da shi.
والأمر إليك.
Suka ce to amma al'amru ilayki, al'amru ya hannunki, ke ce shugaba, sai abin da kuka ce.
فانظري ماذا تأمرين.
Fanzuri, ki je ki ga ma za ta murina, me za ku, mu dai muna kan shiri kawai, mun riga mun shirya. Ka ji fa, ban san Sulaimanu ba.
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية.
Qalat, sai ta ce ba ku da hankali. Innal muluka, sarakuna masu mulki, idza da kalu qaryatan, in su shiga alƙarya kowace iri ne ta hanyar yaƙi.
أفسدوها.
Afsaduha, rusa ta suke, ai kace kace da ginin, a kashe na kashewa.
وجعلوا أعزة أهلها أذلة.
Kuma ƙarshe wajalu aizata ahliha, za su sanya mutanen alƙaryan azilla, kaskantattu. Kaga sarki ko shugaban ƙasa an kama an ɗaure a kurkuku, an ci shi yaƙi. Kun ji abin da yake faruwa, ba ku da tunani. Ka ji abin da
وكذلك يفعلون.
wa kazalika, haka nan ya aluna suke aikatawa inda sarakuna sun haɗuwa gari ya su yaƙi.
وإني مرسلة إليهم بهدية.
Ta ce dai abin da za mu yi, wa inni mursilatun ilaihi, in ji wannan, ni dai zan aika musu hadaya.
Na'am.
Ko ilaihin, zuwa gare su zan aika musu hadaya, kila ko dan abun duniya ne bai ishe su ba. Fa naziratun ko kuma in saurara, in saurara in ga bima yarji'ul mursaluna, da mi manzannin da suka kai hadaya za su dawo da labari. Abin da za a yi kenan, shi kenan ta shirya hadaya, ta daura dukiya, aka dora a ce a kai masa, kila talauci ne dai. Eh, na.
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين.
Qalat.
Ina ga an tsallake.
Eh.
Ina ga ya tsallake.
Fi ma ri mutum falamma ja'a Sulaimana qala.
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال.
Falamma ja'a Sulaimana al-mursaluna, lokacin da manzanni masu hadaya suka isa wajen Sulaimanu, kala sai ya ce ko Atumidunani bi malin, yanzu ku za ku kare ni da dukiya, dukiya za ku gwada min ni Sulaimanu.
أتمدونني. فما آتاني الله خير مما آتيكم.
Fama atani Allahu, abunda Allah ya bani, khairun, shi yafi, mimma atakun, daga abunda ya baku. Ni ba ku isa ku gwada min hadaya ba. To.
بل أنتم بهديتكم تفرحون.
Bal a antum, ku dai, bi hadiyatikum, da hadayan nan naku, tafrahuna, kuke alfahari. Me zan yi da ita?
ارجع إليهم فلناتينهم بجنود.
Irji ilaihim, ku maida wannan hadaya, ku mayar mata kayanta, kuma ku gaya mata falanatiyannahum ko za mu zo musu bi junudin, da wata irin rundunar yaƙi, akwai aljanu ciki, akwai mutane, akwai tsuntsaye masu jefa bom ta sama.
لا قبل لهم بها.
Babu wata runduna za ta iya taron wannan, ku gaya mata.
ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Kuma idan ta kuskura muka shigo garin nan, wala nukhrijannahum, za mu fudda su daga wannan gari azillatan, suna kaskan. Kaji abin da take gudu. Wa hum sagiruna, kuma suna kaskantattu, takidi. Assalamu alaikum.
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين.
Shi kenan bayan wayannan sun koma da saƙon Sulaimanu masu hada ya kala sai ya ce ya ayyuhal mala'u, ya kufa da wana, in ji Sulaimanu, ayyukum ya tini bi arshiha, waye zai zo min da wannan gadon nata da aka ban labari? Ashe gadon nan yana tsaya masa a zuciya, ya ba shi haushi tunda ya fi nasa. Wa zai zo min da gadonta kabla an ya tuni musulmina, wato kafin ta zo min, kafin su zo min suna musulmi.
Allah.
Nan akwai iltifatul gaibi kenan.
Na'am.
Wato akwai ya kamata yaushe ya san har za ta zo a musulunci, yaushe ya san har ta miƙa wuya har za ta zo masa a musulunce. Na akwai saƙon Allah daga cikin abubuwa.
To. Ɗauki allon can.
Ɗauki allon can ka jingine shi. Kabla an ya tuni, kafin su zo mini suna musulmi ɗin.
Ta zo ta samu gadonta a nan.
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك.
To dama rundunansa akwai aljanu. Kala ifiritu min aljinni, sai wani wanda ake kira ifiritu, amma shi daga min al-insi wa ɗairi ba ne, a min aljinni, shi ya daga cikin aljanu. Sai ya ce wa Sulaimanu da yake neman a kawo masa gado, ya ce ana atika bihi, ni zan kawo maka wannan gado Sulaimanu, qabla an taquma min maqamika, kafin ka tashi daga zamanka da kake yi na majalisa, a kammala aikin jaman majalisa har a tashi ka tafi hutu, ni zan zo maka shi. Wasu kuma na cewa a kafin ya miƙe daga kan gunda yake zaune kujera ya koma ya zauna, to shi kenan zai kawo wannan gado. Duk yadda ka fasara dai ka tafi malamai akai.
وإني عليه لقوي أمين.
Wa inni kuma ni ifiritu alaihi akan gadon nan laqawiyun, duk girman bala'in gadon nan zan iya kawo shi da ƙarfi na.
Allah.
Kuma aminu, ni amincece ne, duk zinarin da aka sa ba wanda za a ɗinka shi, yanda yake haka zan kama, ba zan yi ha'incin saci wani abu ciki ba.
Allah.
In ji ifiritu.
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك.
Qala allazi indahu ilmun kitabi, sai wannan dai da wanda yake da ilimin littafin attaura, yake koyar da su attaura, ake masa wahayin attaura, yake karantar da su, shi ne mai neman a kawo masa gado a kankanin lokaci. Ya ce ba ifiritu, ai saurin da nake nema ya fi wannan ɗin. Ni da nake nema ka kawo min shi cikin sauri, ana atika bihi, zan iya zuwa maka da shi kaula an yartar da ilaika tsarfuka. Ai ya mayar wa ifiritu zance ne.
Na'am.
Kafin ka kifta ido ni zan zo maka, ina neman wanda ya fi kifta ido sauri ne.
Allah.
Shine mai ilimin littafi.
فلما رآه مستقرا عنده.
Falamma ra'ahu, suna haka kuwa sai gashi gadon ya gan shi a gabansa, mustaqirran ya tabbata inda hu a gabansa. Sai ce ina ifiritu? Ya ce gani haza.
قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر.
Kai da kace zaka kame kafin tashi majalisa.
Allah.
Ga gado ya zo. Ya ce masa haza min fadali rabbi, wannan daga falalan ubangiji na, kuma ya jarrabe ni ya ban wannan baiwa ne akan a ashkuru, zan gode masa, am aka ko zan kafirce masa.
Allah.
Ai Suleiman ya gama da ifritu.
ومن شكر.
Sai aka ce mana wai daga cikin mutanen shi ne wani.
Ai suna zuwa da yawa, wai asi dan barkaya. Wani ya ce wane ne? Ai asi guguwa ce. To guguwa ce asiya.
Guguwa ko ba za ta zo shi lafiya lau ba.
Allah.
Allazi indahu ilmu min alkitabi.
Gaskiya.
Shi kaɗai ne ke karanta da su littafi. Eh, alaji barka ka dai, ina gajiya, ya ni ya iyalai? To alhamdulillah, wajen kasuwa to madalla. A ga mu anan ai, alhamdulillah, to dawo lafiya, to madalla madalla. Allazi inda ilmu kitabi ai Sulaimanu ne. Yawa ya nuna ifritu ai ya daɗe, shi da yake so kafin kifta ido ya zo.
Gaskiya.
To.
Alhamdulillah. Za mu je mu sallah.
To shi kenan.